Menene? Zainab, sha ruwa, sha ruwa, menene? Lafiya?
Ba na ji daɗin wannan abu wallahi, gara da aka yi haka.
To, ba laifi.
Kalle ni da kyau, na zo ne maka kashedi.
Ni? Ni zaki wa kashedi?
Yanzu don Allah don Annabi so kike naɗa hannuna in zuba mata ido duk irin wannan shakiyancin da take.
Ina fatan ba ni ne na ɓata masa rai ba.
A ƙarshe kin san me ya ce? Haka ya ce saboda haushi har zuciyarsa uwa ta bindiga ta fito daga ƙirji.
Haji Albari iyayen soyayya.
Ko dai mutumin ne.
Ni dai Umma na gaji kuma na haƙura da Siraj ɗin.
Hamida kenan. Ki tuna abin da Siraji ya mana. Tun daga farko har izuwa yanzu. Hatta gidan nan da muke, Siraji ne fa ya sa mahaifin shi ya saya mana.
Kin san da nake jin daɗi a zuciyata kuwa? Yau wai Hamida take cewa ba ta son Siraj?
Dama ba na gaya miki ba, ai aikin malamin nan tamkar yankan wuƙa ne.
Ana wata ga wata.
Wai Hamida za ta iya kallon tsabar idona ta ce ta tsane ni? Tunda ta faɗa min haka, na ji wani zazzaɓi ya rufe ni. Na zo na sha magani, amma na fuskanci maganin ba zai magance min wannan matsalar ba.
Addu'a kawai ya kamata mu yi mata.
Wata rana idan na fito daga masallaci, kada a same ni na yi wanwara ƙasa, saboda tunanin yarinyar nan da tunanin abin da take yi zai iya kwantar da ni, zai samu ciwon zuciya an faɗin muta banza.
Haba malam, ka daina wannan furuci, in Allah da Allah ba zai nufa ba.
Har yanzu ba za ki wasar da wannan damuwar naki ba? Ki duba halin da mahaifinki ke ciki.
Yanzu dai mun kori Siraj daga zuciyar Hamida. Sauran abu ɗaya.
Dan Allah dan Annabi ki dinga tausaya mana. Dan Allah ki dinga tausaya mana. Dubi abin da yake so ki jefa kanki a ciki, ki jefa mu a ciki.
Wai da daga ci kashe kan naki zaki?
In ma ban kashe kaina ba, ai bakin ciki sai ya kashe ni.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.